Ƙasar Nijar sun yi nasarar cafke kwantinoni guda biyu danƙare da mashinoni wanda ake zargin za a kai ma 'yan ta'adda ne wannan injinonin a cikin ƙasar Nijar. Kimanin mashinoni 602 ne aka kama cike da mota, wato kwantina guda biyu wanda jami'an tsaron FDS suka yi nasarar kamawa a wani samame da suka yi, inda aka fito daga cikin ƙasar Gine da wannan injinan, inda ake ƙoƙarin rarraba su ga 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Nijar. Shugaban jami'an tsaron ƙasar Nijar, General Mohamed Tumba, ya ziyarci wannan kayayyakin wanda jami'an tsaron FDS suka kama kafin daga bisani a miƙa su ga ma'aikatan Duwan a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ya ziyarci kayayyakin kuma ya jinjina ma dakarun ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. General Mohamed Tumba yana mai cewa wannan nasara da jami'an tsaro suka yi na kama mashinoni sama da 500, ya ce babban abin farin ciki ne kuma alama ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaron suna aiki tsakani da Allah, kuma sun samu horo na musamman domin daƙile wannan safara da ake ƙoƙarin yi. Babban abu ne wanda zai taimaka ma jami'an tsaron domin ci gaba da nasara akan abin da suke na yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar. Ya ce ba shakka wannan mashinonin za a raba su ne cikin ƙasar daban-daban a lunguna da saƙo inda yake akwai 'yan ta'adda a cikin ƙasar, wanda a halin yanzu ake yaƙi da su kuma ake ƙoƙarin daƙile da su. Ba za a bar kowace ƙaramar hanya ba wadda 'yan ta'addan za su ci gaba da kai hari a cikin ƙasar ta Nijar. Ya ci gaba da cewa da sunan shugaban ƙasa da sunan dukkanin majalisar ceton ƙasa, yana jinjina ma wannan jami'an tsaron na FDS bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Ya ce ba shakka ana alfahari da su, ba wai jami'an tsaro kaɗai suke alfahari da su ba, sunan ƙasa ga baki ɗaya da al'ummar ƙasa suna alfahari da su, domin wannan nasara ce wadda za ta taimaki 'yan ƙasar kuma za ta kawo sauƙi da sauyi a wannan yanayi da ake ciki na ƙoƙarin daƙile harkokin ta'addanci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Saboda haka ana jinjina ma wannan jami'an tsaro na FDS, kuma babu abin da za a ce musu sai san barka, sun yi abin da duk wani ɗan ƙasa zai yi alfahari da su a wannan lokaci. General de Brigade Mohamed Tumba ya ci gaba da kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya akan su farga daga duk dogon barcin da suke yi. Duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, to su yi maza-maza su sanar da jami'an tsaro domin ɗaukan mataki, domin daƙile duk wani abin da ba su yarda da shi ba ko kuma ma'aikata su yi bincike a kan shi. Inda yake cewa yana da kyau wannan ma'aikata na FDS a ba su haɗin kai duk lokacin da 'yan ƙasa suka ga wata baƙuwar huska ko wani abu wanda ba su saba ganin shi ba ko kuma wani abu dai wanda bai kwanta musu a rai ba, to ba shakka abin da za su yi cikin gaugawa shine su ɗauki wayoyin salulolinsu su kira wannan jami'an tsaro na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko na FDS ko kuma wasu wanda suka fi kusa da su domin a yi bincike ko kuma a kama abin domin tabbatar da gaskiya da sahihancin al'amarin. Ba gajiyawa ba ce kiran ma'aikata, kuma taimakon ƙasa ne, ya ce saboda haka ana kiran 'yan ƙasa su ci gaba da yin wannan abu. Ba shakka duk lokacin da 'yan ƙasa suka yi wannan abu, to za su taimaka ma gwamnatin akan yaƙi da take da ta'addanci. Haka zalika za su taimaka ma jami'an tsaro domin su yi aiki salin alin kuma cikin tsanaki. Saboda haka shine matakin da 'yan ƙasa za su ɗauka domin taimaka ma jami'an tsaro da kuma taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Dole sai kowane ɗan ƙasa ya ba da haɗin kai ya yi abin da ya kamata a wannan yanayi. An yi nasarar kama wannan mashinonin ne a cikin kwantina ta taimakon wata mota wadda take control ɗin duk wasu abubuwa da suke cikin mota ba tare da an bincika ba. Duk lokacin da aka yi amfani da ita, to ana samun nasara. A ci gaba da ƙarfafa harkokin kayan abinci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, an yi odar wasu manya-manyan kayayyakin abinci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙarfafa abinci a cikin ƙasar da kuma tanadin gobe, domin ba a san abin da gobe za ta haifar ba. Inda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, alhamdulillahi, a bana an yi noma kuma an samu albarkacin kayayyakin gonan da ke duk da akwai wasu yankuna wanda ambaliyar ruwa ta tafi da amfanin su, amma alhamdulillahi an samu abinci mai tarin yawa wanda ya fi na shekarar da ta gabata ba tare da misali ba ma ba. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta fara cika wasu rumbunan ajiyanta wanda suke cikin sassan ƙasar da irin abinci kamar shinkafa, wake, hatsi, dawa da sauran wasu kayayyaki na gona domin taimaka ma ƙasar wajen shiga yanayi irin wanda aka fito daga cikin shi a shekarar da ta gabata. Hakan dai na zuwa ne lokacin da ƙasar take farga da dogon barcin da ta yi a lokacin da ya gabata, inda ake ci gaba da cika rumbunonin ajiya na cikin biranen ƙasar gabaki ɗaya har ma da wasu ƙauyuka domin tallafa ma al'ummar ƙasa lokacin da abinci ya tsada ta hanyar sayar da shi akan farashi mai sauƙi ko kuma rabar da shi kyauta ma.
Saidu Asman a jiya ya ziyarci wani muhimmin rumbun ajiya wanda aka fara cikawa, wanda shine minista na kasuwanci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ya ziyarci wani babban rumbun ajiya wanda aka fara cikawa a halin yanzu, inda ake zuba mishi abinci iri-iri wanda al'ummar ƙasa za su buƙata. Lokacin da abinci ya yi ƙamari a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, to ba shakka gwamnati za ta fito da shi domin tallafa ma 'yan ƙasa. Wannan babban abin farin ciki dai gwamnatin CNSP yana ɗaya daga cikin abin da ta ba ma gaba, kuma ta ba shi ƙarfi, ta ba shi muhimmanci sosai da sosai. Babu wani abin da suke yi a halin yanzu face su ga sun yi duk abin da ya kamata su yi domin ganin al'ummar Nijar ba su sake faɗawa cikin mawuyacin hali ba. Hasali ma suna yin abin da 'yan ƙasar za su bambamta da sauran wasu al'ummar ƙasa. Minista Asman ya ci gaba da cewa wannan mataki da muke ɗauka ba za mu taɓa ci baya ba, ba za mu taɓa komawa baya ba daga kan shi. Za mu ci gaba da yin amfani da goyon bayan da muka samu daga wajen 'yan ƙasa. Za mu ci gaba da amfani da ƙarfafa mana gwiwa da 'yan ƙasa suke, domin akwai 'yan ƙasa wanda duk rimtsi duk wuya suna tare da mu, kuma mu ma duk rimtsi duk wuya muna tare da su. Ba za mu taɓa sanyin gwiwa, ba za mu taɓa bari gwiwa mata sanyaye ba. Za mu ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa a duk lokacin da ya kamata. Kuma duk da alhamdulillah an samu abinci a cikin ƙasa, amma hakan ba zai sanya mu yi sake ba mu ce an samu abinci ba za mu yi tanadin abinci ba. Za mu yi duk abin da ya kamata domin mu gani ƙasar mu ta zama daban daga cikin ƙasashe. Haka zalika al'ummar ƙasar mu sun yi daban da al'ummar wasu ƙasashe. Fassarar wannan rahoton ya zo muku daga tashar Zandar TV Benz ne. Kada a mance da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.